Gidan 'yan bariki, kashi na 21. Abu kamar wasa, kwanan Daɗi 2 wurin Afiya, kana ya dawo wurin Lili ya kwana 2, sannan ya koma wurin Uwani ya kwana 2. Ranar da zai koma wurin Afiya, da kansa ya je ya ɗauko ta da yamma. Suka shigo cikin gidan, Hajiya Uwani na wurin hutawa ta hango su. Wata zabura ta ta miƙe tsaye ta tunkaro inda suke, hankali a tashi ta ce, "Ke banza karuwa 'yar bariki, me ya dawo da ke gidana?" Wani murmushi Afiya ta yi kana ta ce, "Zaman aure ya dawo da ni, ko kina da abin faɗa ne?" "Eh, ina da shi. Wallahi tun da kika dawo gidan nan to ki sani makabarta zai koma miki." Afiya ta yi murmushi ta matsa kusa da ita daidai kunnenta ta ce, "Ni ma kashe ni zaki kamar yadda kika kashe 'yar uwarki? To na fi ƙarfin ki Uwani kaska. Idan kika yi wasa sai na tona miki asiri, kowa ya san abin da kika aikata." Jikin Uwani ne ya yi sanyi, ƙirjinta sai dukan uku uku yake. Wani tunani ta shiga lokaci ɗaya, to ya aka yi Afiya ta samu wannan labarin? Daga ita sai ƙawarta Ruki suka yi komai, kuma ta san Ruki ba za ta ci amanar ta ba. To ya aka yi wannan sirrin ya kai gun Afiya? Gaba ɗaya kanta ya rufe, faɗinta ta wuce tare da kiran ƙawarta Ruki. Bugu ɗaya ta ɗaga, ko gaisuwa babu ta ce, "Ƙawata, kina ina? Ki zo yanzu, ina son ganin ki, akwai matsala wallahi." Ruki ta ce, "Gani nan zuwa." Afiya kuwa faɗin Lili ta wuce. Nan ta samu Sakina suka shiga hira sosai. Lili ta ce, "Afiya, wai dan Allah da gaske Uwani ce ta kashe yayarta?" Afiya ta ce, "Sosai, magani ta sa mata cikin abinci. Bayan ta ci shine ta kama hanyar komawa gida. Nan maganin ya fara aiki, ta yi hatsari ta mutu. Kuma ko da ba ta yi hatsarin ba, da maganin ya gama aiki a jikinta mutuwa za ta yi. Duk saboda kuɗi ta yi mata haka. Sultan ne ya ba su kuɗaɗen ƙasar waje, sai yayarta ta karɓa kuɗin. Da ƙyar ta ba wa Uwani rafa 5. Shi ne ƙawarta Ruki ta ziga ta suka je wurin boka ya ba su magani. Yanzu ni babban tashin hankali na shine sun sa boka ya kwantar da cikin Suhana. Gashi ba mu san halin da take ciki ba, ba mu san inda za mu ganta ba har mu taimaka mata, saboda za ta iya mutuwa Allah." Kuka Sakinar ta fashe da shi ita da Lili, suka ce, "Wannan masifar da me tai kama? To ke Afiya, waye ya gaya miki wannan maganar?" Afiya ta ce, "Sirri ne, na yi alkawarin ba zan gaya wa kowa ba sai lokacin hakan ya yi. Saboda haka yanzu abin da ya fi dacewa mu dage da addu'a sosai. Insha Allah Hana za ta samu sauƙi. Allah zai bayyana ta duk inda take." Lili ta ce, "Ina da wata shawara. Kafin su kai ga aikata haka, me zai hana mu raina musu hankali? Sakinat ita ce a matsayin Sahana saboda ba su san komai ba. Sultan ya yi tafiya yau zuwa Dubai. Zuwa gobe mu fita da Sakinat zuwa asibiti, jini na zuba a jikinta. Mu je can gidanmu na 'yan bariki mu zauna. Idan yamma ta yi mu dawo da ita akan ɗan cikin da ke jikinta ya mutu. Magani aka bata ta haife shi. Kun ga za su dakatar da boka akan aikin da suka sa shi, saboda abin da suke nema sun samu. Kun ga Suhana za ta tsira daga sharrin su. Sai mu mayar da hankali wurin addu'a, duk inda take Allah ya bayyana ta." Afiya ta ce, "Gaskiya Laila kan kina ja, wannan shawara ta yi. Yanzu ina za mu samu jinin da za mu yi amfani da shi?" Lili ta ce, "Kamar za mu kira ya siyo mana asibiti, ko a ɗebi nashi ko da rabin gora ne ya kawo mana shi yau." Sakinar ta ce, "Yauwa da kyau, ni kuma na san irin acting ɗin da zan yi gobe, ku zuba ido kawai ku yi kallo." Lili ta ce, "Shikenan, ba komai, Allah ya kai mu goben lafiya ya kuma ba mu nasara." Suka amsa da amin. Sakinat ta wuce faɗinsu da mamaki falaranta. Yanzu shine Sultan zai bar ƙasar ko ya sanar da ita ta mai addu'a, amma ba komai, Allah ya dawo da shi lafiya. Ruki ta zo, Hajiya Uwani ta ce, "Ƙawata, akwai matsala fa. Wallahi wannan sheɗaniyar yarinyar ta san komai akan mutuwar yaya. Bayan na sa daɗin Sultan ya sake ta kwana 3 fa, yau ta dawo gidan nan tare da shi. Na tare ta da rashin mutunci, shine take sanar da ni abin da na aikata, har take yi min barazana. Wai idan ban shiga hankalina ba za ta tona min asiri." Salati Ruki ta yi, fuskarta ta bayyanar da mamaki da tsoro. Ta ce, "Kai ƙawata, da gaske kike? Ina tsoron zama gidan yaro wallahi. To amma bayan ni waye ya san wannan sirrin?" Ta faɗa tana gyara zamanta. "Don wallahi idan ba mu gano shi ba muka salwantar da shi ba, to ba za mu kuma samun bacci mai daɗi ba. Ki yi tunani a kai." Uwani ta ce, "Wallahi Ruki, bayan ke babu wanda na gaya mawa. Kin san fa duk ƙawayena ba zuwa suke gidan nan ba idan ba wata hidima ake ba. Zance ma irin wannan na malamai ko boka bai taɓa haɗa ni da su ba saboda tsaro. Yanzu meye mafita? Ko dai mu kawar da Afiya kawai?" Uwani ta faɗa tana kallon ƙawar tata. Ruki ta ce, "Gaskiya haka ya dace.
Don ba zan yarda na je gidan yari ba, duk da na san ba zan yi shekaru ba a can. Ke ce dai za a yi wa ɗaurin rai da rai ko a rataye ki, amma gaskiya dole mu ɗauki mataki a kai. Ta faɗa tana ƙara gyara zamanta. Yanzu daga nan wurin Malam Rabe zan wuce, ya sa aljannu su kashe mana ita ko ya rufe mata baki, yanda ba za ta kuma tada wannan maganar ba har abada. Ajiyar zuciya Uwani ta sauke cike da tsoro, kana ta ce, "Shi yasa nake masifar son ki ƙawata, jira ni ina zuwa." Bedroom ta shiga ta ɗauko rafar daloli 2 ta bawa Ruki ta ce, "Ga wannan, idan aiki yayi kyau zan ƙara miki wasu." Wata uwar guda Ruki ta yi kana ta ce, "Cau cau ta wajena, kin zama ƙadangaren bakin tulu, uwar gidan gwamna kuma gimbiya first lady, kin ci dubu sai ceto. Allah dai ya ja zamanin ki Hajiya Uwani mai tawatse, kin yi taki kin yi ta waninki." Rausayar da kai Uwani tai tana jin wani girman kai na ƙara hawanta, ta ce, "Godiya nake ƙawata, yanzu sai na ji daga gare ki." Suka yi sallama Ruki ta fita ranta fes, yau ta riƙe dala mallakin kanta. Bata zarce ko ina ba sai gidan malam ta sanar da shi abin da suke so. Nan yayi bugun ƙasa da wasu abubuwan su na tsubbu. Ya ce gaskiya ba za ta mutu ba sai dai a rufe mata baki, yadda ba za ta kuma wannan maganar ba har abada. Amma fa idan wani ya san da zancen, duk ranar da ya tayar mata da shi to za a samu matsala. Ruki ta ce, "Malam mun yarda," dan babu wanda ta gaya mawa. Ta ajiye mai 100,000 ta wuce gida. Tun a hanya ta kira Hajiya Uwani ta sanar da ita komai, sai a lokacin suka samu natsuwa. Uwani ta ce, "Mu je zuwa, da sannu sai na kawar da ku cikin gidan nan. Kamar yadda na kawar da matarsa ta farko haka kuma za ku fita." Kun san wa take nufi? Maman Sultan take nufi. Lila ta kira Kamal ya zo ya kawo musu jinin. Washe gari da safe Lila da Afiya suka shiga fat ɗin Sultan, suka ba wa Sakina jinin suka fito, akan bayan minti 10 za su dawo. Bayan sun fita Sakina ta jiga gabanta jagab da jinin, ta zuba wani har kan gadon da ƙofar bathroom. Kana ta zauna ƙasa ta saka wani uban ihu tare da dafa cikinta tana faɗin, "Wayyo Allah na shiga uku, wayyo ciki na zan mutu, please wani ya taimaka min, wayyo umma na mutuwa zan yi, babu wanda zai taimaka min, o ni Sahana na shiga uku zan mutu ni da yaron ciki na, wayyo Allah ku taimaka min." Farida kuwa cikin bacci ta rinka jin ihun Sakinar da nishinta, kamar ba za ta fito ba. Wata zuciya ta ce, "Ya kamata ki je ki ga abin da yake faruwa, maybe aikin boka ne ya fara kama ta." Fitowa ta kai tsaye bedroom ɗin ta shiga, kwance ta ganta cikin jini da da ciki, sai lumfashi take saukewa a wahalce. Farida ta yi wata dariya ta ce, "Ai wallahi a nan za ki mutu, babu wanda zai taimaka miki, a nan za ki mutu har ɗan da ke cikinki. Kin ga dama ni ce matar Sultan ta farko, dole ni zan fara haifa mai ɗa a gidan nan." Ta juya ta bar bedroom ɗin ta shige kicin. Mintuna 10 na cika su Afe suka shiga falon da sallama amma shiru. Motsi suka ji a kicin suka shiga suna faɗin, "Sahana girki ake yi tun da safe?" Ganin Farida a tsaye sa suka juya zuwa bedroom ɗinta. Da shigarsu suka saka ihu, "Wayyo Allah Sahana, me za mu gani haka, me ya same ki?" Lila ta ce, "Afe ki taimaka mu ɗauke ta kamar ta suma fa, ga kan yaro kamar zai fito, mai bi ma ya mutu." Haka suka ɗauki Sakinar cikin jini suka fita zuwa wurin mota. Afiya ta ɗauki key ɗin mota suka fita. Hajiya Uwani kam ta hango su, ko da ta ƙaraso sun bar wurin da gudu suka fita da mota. Farida kuwa duk abin da suke faɗi tana jin su. Suna fita ita ma ta fito za ta je wurin Uwani. A hanya suka haɗu Uwani ta ce, "Farida, me yake faruwa ne? Wace ce suka fita da ita har jini na ɗiga a jikinta?" Farida dariya ta kana ta sanar da Uwani halin da ta ga Sahana. Har maganar da ta ji Sa'afi yana faɗa kan yaro ya fara fitowa Sahana ta suma, kamar yaron ma ya mutu. Wata shewa Uwani ta kana ta ce, "Shikenan abin da muke so ya faru, yaron ya mutu kowa ya huta, zancen a kwantar da cikin kam ya ƙare, bara na kira malam ya fasa aikin." Haka suka shiga suna ta murna da jin daɗi, kamar waɗanda aka yi wa albishir da gidan aljanna. Ranar haka suka wuna duk ma'aikatan gidan sun fahimci suna cikin jin daɗi. Kwanaki kaɗan da rasuwar da aka yi musu amma har sun manta. Rayuwa kenan, wanda ya mutu shi ya mutu. Sai wanda ya san darajarka da amfaninka shine kawai zai yi jajen rashinka. Allah ya sa mu dace ya yi mana ƙarshe mai kyau. Safiya kuwa suna fita Sakina ta mayar da lumfashinta da ta ɗauke, suka kwashe da dariya. Afiya ta ce, "Kai gaskiya Sakina ‘yar drama ce ke, wannan acting haka kamar a fim ɗin Indiya, gaskiya ke gwarzuwa ce." Sakina ta ce, "Ai na gaya muku zan ba ku mamaki." Lila ta ce, "Gashi kuwa mun gani."
Gaskiya kin yi ƙoƙari sosai. Unguwar Kwasai suka nufa. Suna isa bakin gate ɗin gidan, Afiya ta danna hon. Mai gadi ya buɗe musu suka shiga. Bayan sun fito suka shiga ciki. Afiya ta sa mai gadi ya wanke mata motar. Sakina ta haɗa ruwa ta yi wanka, Afiya ta bata kaya ta shirya. Kicin suka shiga, kowa ya dafa abin da yake so. Ba su dawo gidan ba sai da daddare. Sakinat kuwa part ɗin Lili ta kwana. Da safe Afiya ta sa mai aikinta ta gyara bedroom ɗin Sakinat tas, sannan ta koma ciki. Lili ta kawo mata abinci saboda mararta da ke ciwo. Alhajin ta mai jar mota ya zo, gaba ɗaya fuskarta da ƙafafuwarta sun kumbura kamar mai jego. Hakan ya ƙara tabbatar ma Uwani da Farida yaron ya mutu, saboda Farida na bedroom ta ji su Lili na zancen yaron ya sha wahala, shi yasa ya mutu, saboda Sahana ta suma akan zafin naƙuda. Ta sanar da Uwani da gaske yaron baya raye. Uwani ta ce yanzu abin da za mu mayar da hankali a kai shine yadda za mu fitar da ita a gidan nan ko ta halin ƙaƙa, saboda zamanta a gidan ba shi da amfani, wai za ta takura musu ne. Farida ta ce haka ne momi, to yanzu me ya kamata mu yi mata? Ta ce mu jira dawowar Sultan. Zan gaya wa daɗin sai ya sanar da shi cewa Sahana ta sha magani ta kashe mai yaron da ke cikinta, akan kishi wai kin samu ciki. Kin ga yanda Sultan ke son yara, dole ya rabu da ita. Da wannan shawarar suka rabu. Shi kuwa Sultan yana Dubai yana hutawa abinsa. Zaman Najeriya ne ya ishe shi gaba ɗaya. Ka ji manya, to da kyau. Ɓangaren Hajiya Liba kuwa an tsare ta gidan yari. Alhaji Ahmad kuwa babu ranar da baya fita wurin yawon neman 'ya'yansa. Wata rana da yamma ya dawo, Hajiya Kulwa na bedroom tana waya. Bata san da shigowarsa ba, tana faɗin, ai wallahi yana nan sai faman zaga gari yake kamar wani maye. Bai san shi da ganin yaransa ba har abada. Na sa malam ya yi musu magani, kowacce ta kama gabanta. Babu wacce ta san inda 'yar uwarta take. Liba kuwa tana gidan yari. Wai barazana take man ita ce ta sa Ahmad ya aure ni, akan ta cimma burinta na mallakar dukiyarsa da ta matarsa da yaranta. Shine dalilin da yasa ta ce a haɗa auren ɗanta da na 'yarsa. Na tambaye ta meye nawa kasan, shine take gaya min ba za ta bani komai ba. Wai ai ta gama min komai tunda ɗan uwanta ya aure ni. Saboda haka na yagi rabona kafin ya mutu dukiya ta koma hannunta. Yo ke fa in banda na gwada mata nima banda mutunci, da yanzu ta kashe shi fa. Ni ce na hana saboda har yanzu ina son sa. Ita ce fa ta shiga tsakaninsa da matarsa. Ai wallahi so ne alƙali ya sa a gana mata azaba. Alhaji Ahmad ko wani jiri ya ji yana neman kaɗa shi. A hankali ya bar ƙofar ɗakin ya koma falo ya kwanta saboda kansa da ke masifar ciwo. Har wani juyi yake ji yana yi da shi. Dama ashe Liba za ta iya cutar da shi da iyalinsa akan dukiya. Lallai munafikinka yana tare da kai. Ɗan adam ba abin yarda ba ne. Babu abin da take nuna mai sai irin za ta iya yin komai a kansa da 'ya'yansa. Ashe ita ce za ta cutar da shi. Yau ina ma a ce Binta ce ta ji waɗannan maganganun da ya ji. Wataƙila da ta yafe mai zunubin da ya aikata mata. Ashe ita ta fahimci komai shine take ƙoƙarin ankarar da shi, amma ya kasa fahimta, ƙarshe ya sake ta. Bayan ya san a dalilin shi ta rabu da ɗan uwanta, ta zaɓe shi ta yarda da shi, amma ya watsa mata ƙasa a ido lokacin da take tsananin buƙatarsa. Hajiya Kuluwa tana gama wayar ta fito, kwance ta gan shi sai da ƙirjinta ya buga, tana fatan Allah ya sa bai ji abin da take faɗa ba. Kusa da shi ta je tana faɗin, Alhaji har ma ka dawo, lafiya dai ko? Kaina ne yake ciwo, ya bata amsa ba tare da ya kalle ta ba. Wata ajiyar zuciya ta sauke ta ce, bara na kawo ma magani, ta fita ta bar falon. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗa kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.